Mai tawakkali ga Allah ya amsa. Da musake ta maza ya
Amin, amin, sarkin kogi ya amsa. Amin ya amsa. Gaishe ka sarkin dawaki. Gaishe ka sarkin dawaki. Amin. Amin. Gaishe ka ɗan ruwaka.
Tun farkon yaɗuwar mutane a rayuwar duniya ake da tsarin shugabanci, inda wasu suke shugabantar wasu a duk sassa na ita wannan duniya da mutane suke raye a cikinta. Kuma kafin bayyanar tsarin mulki irin na gwamnati da ya mamaye kusan ko'ina a duniya a halin yanzu, tsarin mulkin sarakunan gargajiya ake bi wajen samar da shugabancin jama'a da kuma yankunan da suke zaune. Har yanzu wannan tsari na sarautar gargajiya bai daina tasiri ba a wasu sassa na duniya, ciki kuwa har da yankunanmu na ƙasashen Afirka. Sai dai a ƙasashen namu na Afirka irin su Najeriya, akwai sarakunan gargajiya kusan a ko'ina cikin sassan ƙasar, kuma suna da martabarsu ta wannan sarauta, amma tasirinsu bai yi kusa da shugabancin gwamnati ba da suke tafiyar da harkokin al'umma baki ɗaya a ko'ina cikin tarayyar ƙasar. Wannan dakushewar ƙarfin mulki da sarakunan gargajiya a Najeriya da wasu maƙwabtan ƙasashe suka tsinci kansu a ciki ya samo asali ne tun daga lokacin zuwan Turawan mulkin mallaka da suka mamaye ƙasashen Afirka suna musu mulkin mallaka. Sarakuna kuma suka koma ƙarƙashin ikonsu. Akwai masarautu masu ƙarfin mulki a yankunan ƙasashen Hausa da lardin Borno da yankunan ƙasashen Yarbawa da sauran sassan wannan ƙasa tamu Najeriya a wancan lokaci, amma sai Turawan mulkin mallaka suka ƙwace ikon. Duk abin da za su aiwatar ga jama'arsu sai da umarnin Turawan, abin da ake kira a Turance indirect rule. Kuma da haka aka yi ta tafiya har zuwa samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka a ƙasashen namu na Afirka.